In ka tafi, sai yaushe za ka dawo?
To, wannan zaɓin guda biyu ne naki ne. Ko dai ki bar ni in je in yi abin da zan yi akan lokaci in dawo, ko kuma in dawo da wuri-wuri. Ki kalle ni, kin ga an yi waɗo guzuma kenan, ya kwanci uwa ku.
To kenan dai sai na ganka kenan.
To hakan dai zan ce miki.
Ke kin san halin kuwa samarinmu na karkara idan suka je birni kuwa? Wallahi in suka je suka samu tsala-tsalan 'yan matan nan na birni masu shafa jan baki da hoda, yanzu yanzu nan sai su manta da mu na karkara.
Ka dai san yadda rayuwar nan ta zama yanzu, Alhaji. Amana ta yi karanci. Sannan kuma ni ina ba da shawara. Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Ban sanin miki.
Wani littafi ne nake da abin da nake ta ɗan abin da kansa, wai shi mata a yau.
Kuma mu da muna can muna zuba ido, za ka taho, za ka taho, maka jeru.
Ai ina nan ina nazari na akan wannan yaron da nake maka magana za mu ɗauke shi aiki.
Ai bara in ga mu Alhaji. Ɗaukan wannan yaron shi ne maganin duk wani koɗaɗɗe da zai taho daga wata ƙasa ya zo ya turancin ƙarya, to shi zai turance shi. Saboda ba inda ya basburo yaron nan, wata mota bayan an gyara tamu ta rikice. To a mota ita ba a ɗaukan ta haka, dole ya haɗa da turanci. Kuna ta na ji mota tana wuƙe wi